Godiya ta tabbata ga Allah wanda yake sababba ainihin kowane abu Allah ya ajiye masa sababi. Ubangijin da ya saukar da Alƙur'ani, mai gafarta sabo, mai karɓar tuba, mai tsananin hukuma ga wanda bai tuba ba. Muna gode wa Allah, tsarki ya tabbata gare shi, muna tuba gare shi, muna gode masa, muna neman gafara gare shi. Na shaida babu abin da ya cancanta a bauta sai Allah. Allah ya ɗaukaka daga barin abin da masu taurin kai da makangara suke danganta ainihin ɗa ko kuma mata gare shi. Na shaida lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, manzon Allah ne, kuma shi ya turo shi ga mutanen duniya baki ɗaya. Ya bishara da aljanna ga wanda ya bi shi, ya gargaɗi ga wuta ga dukkan wanda ya ƙi imani da shi. Manzon Allah shine mai kira zuwa abi Allah, shine fitila mai haske idan mun kwatanta. Allah kai salati, Allah ka ƙara aminci ga wannan bawa naka, wannan manzo naka, da 'ya'yan ɗakinsa da sahabbai baki ɗaya. Ya mutane, mu ji tsoron Allah da ya halicce mu, mu nemi taimako da biyayya gare shi da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta mu da shi, mu taimaka waɗanda ba su da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala bai halicce mu banza ba kawai, ya yi mu kawai, a'a, da kuma ya halicce mu Allah bai ban mu a zuba ba, ya mana tsari. Kuma sannan ya ƙayyade ainihin rayuwarmu da lokaci, domin Ubangiji shine ya halatta mana mutuwa da rayuwa don ya jarraba mu wanne ne ya kyakkyawan aiki, wanne ne ya asara. Na rantse da Allah, duk ba wanda ya tafi da ai duk mutumin da ya tafi da zamaninsa a barna ko a shirbe ko a neman abinci kawai, wallahi ya yi hasara, ya taɓe. Da rabon duniya ake neman rabon alkiyama. Duk bawa da ya miƙa rayuwarsa ga Allah Tabaraka wa ta'ala ko wani lokaci a cikin rayuwarsa, wallahi wannan bawa ya yi ainihin wato ya samu riba, riba mai yawa. Duk bawan da ya ba da abubuwan da Allah ya farlanta a kansa gwargwadon irin ikonsa, wannan bawa ya rabauta. Wani bawan Allah Shaƙiƙ ya ce ya tabbata Ibrahim ɗan Adahama yana tafiya cikin Basara, mutane suka taru suna kallon bawan Allah, suka ce mu abin da ya dame mu, muna ta roƙon Ubangiji amma Allah baya amsa mana, kuma gashi ya faɗa, ni ne nan na halicce ku, ku roƙe ni in amsa muku. Ya ce ya ku mutanen Basara, mutane galibi yanzu zukatan sun mutu da abubuwa guda 10, to ta ƙaƙa Allah Tabaraka wa ta'ala zai amshi addu'ar mutane? Na farko ya ce ainihin wato kowa ya san Allah shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya, ba mai azurtawa, ba mai bayarwa, ba mai karewa illa shi. To amma ba a ba da haƙƙin da ya ce a bayar galibi a kowane ɓangare. Na biyu, ana karanta Alƙur'ani ana iya shi, amma fa idan aiki ya zo da shi to sai ga aikin da shi ya gagara, sai ya ajiye shi, sai a ba abin da rai yake so. Na uku, ana da awasan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da 'ya'yan ɗakinsa, amma an bar bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙaunar 'ya'yan ɗakin nasa. Na huɗu, muna ta tsinewa shaɗan, muna ta la'antarsa, amma kuma da wani abu ya zo na huɗubar shaɗan, nan da nan sai a bi shi. Na biyar, kowa yana so ya shiga aljanna, kowa yana burin ya shiga aljanna, amma ba ma aiki da haƙuri, ba kuma ma aiki domin shiga aljanna. Na shida, kowa baya son wuta, ana ta neman tsari da ita, to amma galibi ana jefa ainihin wato kayuka, mu muke jefa kanmu da kanmu zuwa shiga wuta, Allah ya kiyashe mu. Na bakwai, ainihin muna cewa mutuwa gaskiya ce, sannan kuma amma fa ba a tanadi abin da za ka tarar ranar gobe. Ka fi so ka mutu ka tara wa 'ya'yanka da matanka da su wagairuhum irin abin da za su yi bayanka. Saboda haka Annabi ya ce kai ya fi cancanta kai wa kanka tanadi sama da ainihin wato bayanka. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce abin da za ka yi wa kanka tanadi kafin ka bar duniya, ka yi aiki da alkhairi, ka yi aiki na ciyarwa, ka yi aiki na sadaukarwa, ka yi aiki na taimako, Kai aiki na addinin Musulunci, kai aiki na ɗinke zumunta, kai aiki na taimakawa nakasassu da marayu. Wannan shine kake wa kanka tanadi, shine guzurinka na ranar gobe alkiyama. Amma idan kana ta tarawa, ainihin kana ta tarawa, kana ta tarawa, idan ka mutu to ka bawa magada. Kuma duk hisabin tarawa, ko ta wace hanya ka tara, kai za a yi wa su, kuma ainihin kashewa kawai za su yi, illa a yi musu hisabi akan yadda suka fitar da shi. Idan sun fitar da shi ta hanya mai kyau, shikenan. Idan sun fitar da shi ta hanya mara kyau, yanda aka yi maka hisabi su ma za a yi musu. Allah ka kiyashe mu. To Annabi ya ce galibi an fi so a mutu a bari, ainihin wato ainihin a bawa 'ya'ya sama da kai wa kanka tanadi. Sannan na takwas, ya ce kowa idan ka ba shi biro takarda zai zana laifukan mutane baki ɗaya. Amma da adalci za a fara ta kansa, ta yi ma da kansa duk a gamsu ya fi kowa laifi. Na tara, ana zuwa binne matattu, ko dai a nan Sagagi, ko dai a nan ainihin Gandun Albasa, ko kuma a nan Gidan Gona, ko a Goron Dutse, amma ba a izina. Na kabarin nan wani ya ce, Allah ka bani dama in yi sallah raka'a biyu, na ga abin da na gani, in yi guzuri. Allah ce na raya ka ta yi shekara 50 ko 60, amma ka bar lokacinka ya fice a banza. Wani ya ce Allah ka bani dama in yi salati ga manzon Allah ko in yi kalmatin shahada a rubuta min ladan. Allah ce na baka dama shekara da shekaru, shekara 60, 70, amma baka yi zikiri da yawa ba, babu dama in baka dama yanzu ka yi wani abu da za ka yi kanka ainihin wato guzuri. Duk irin abin da ka yi ainihin ya riga ya tsaya. Kuma shi yasa mutanen kabari idan sun ga masu hucewa, idan sun ga masu zuwa makabata suna ta magana, suna ta dariya, sukan yi ainihin wato ce da kun san abin da muka sani, da rayuwa bata amfane ku ba, da naman jikinku ya kafe, da ba za ku iya cin abinci ba, da ba ku ji daɗi da matekunku ba, da kun ga abin da muka gani. Saboda haka mutanen kabari da suke a zaune ganin mu suke kawai zaman shirme muke yi, muna ɓata lokacinmu, da mun nemi kusanci da Allah Tabaraka wa Ta'ala. To ya kamata mutum idan ya je kabari ya izina, yanda fa ya kawo wani to haka za a kawo shi. Kuma a kiyayi kabari, akwai wanda zai ma shaida tun yana lahira. Mutum ya je makabarta ya sha ganye, ya kai kayan sata, ya yi barna, ya kai wasu abubuwa da yawa, ya yi shaye-shaye da sauran laifuka munana. Wa'annan duk da ba sa magana, duk da ainihin ba su ce komai ba, ranar alkiyama bayan wajen ya ba da shaida, su ma su ba da shaida a gaban mai abu kaza. Me hikimarka? Makabarta ba waje ba ne da za a je a yi barna, ba wani ba ne za a je a dinga surutu, ba waje ba ne wanda za a je a zubar da shara, ba wani waje ba ne da za a je a zubar da kashi. Akwai hadisin da ya zo, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce duk wanda yake fitsari a kan kabari ko yake ba haya a kan kabari, akwai cuta in Allah ya kaddara ta same shi ta shiga jikinsa, wallahi mai raba shi da wannan cuta sai dai mutuwa. Allah ka kiyashe mu. Saboda haka yanda ka kai wata rana haka za a kai ka. Sannan kuma ainihin na goma shine kowa yana ci yana sha. Wannan horewa ce ta Allah, ni'ima ce ta Ubangiji, amma ba a gode wa Allah. Saboda haka wayannan abubuwa guda 10 ta kaka za a amshi addu'ar mutane. Mu ji tsoron Allah don mu samu rabo mai yawa, mu kusanci Allah da ayyuka wanda suke ɓoyayyu da bayyanannu. Sannan kuma mu san cewa duk bautar da za ka yi, azumi ko sadaka ko sallah ko zikiri ko ma menene, Allah baya duban jikinka, ba kuma ya duban kyanka. Abin da yake duba zuciyarka da aikin. In dan shi kai za ka samu lada, in dan a faɗa ka yi ko dan a kushe ka, iyakacinta kenan. An faɗa ko ba faɗa ba, ba ka da komai a wajen Allah. In dan shi kai to kuma zai baka sakamako. Sannan kuma aikin ya zamo ya dace da aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya umarce mu mu riko da igiyarsa baki ɗaya. Igiyar Allah shine Alƙur'ani. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ba za ka koma wa Allah da wata ibada sama da wacce ta fito daga zatinsa ba. Me ake nufi? Alƙur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ya cusa mana lallai ainihin wato imani da musulunci. Ya ce mu kyamaci ainihin aikin kafirai da fasikai da ainihin wato saba masa. Kuma Allah ya sa sallan nan da muke yi ita ce mafi girman dukkan aiki na musulunci. Wannan sallah Allah ya umarce mu da mu kiyaye ta domin ita ce ainihin ginshikin addini.
Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce ainihin wato mafi ɗaukakan imani ainihin mutane kowa ya amince da kai, kai mutumin kirki ne. Mafi ɗaukakan musulunci a ce kowa da kowa ba wanda zai za ka ɗaga hannu ka zalunce shi, ba wanda za ka ainihin soke shi da harshenka. Mafificin ƙaura, duk mutumin da ya ƙaurace wa aikin saɓo, ita ce mafificiyar ƙaura. Sannan mafificin kyamun duniya shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ka nutsu da abin da Allah ya sa rabanka ne. Kar ka hangi wani ya fi ka, a'a, ka hangi wanda ka fi. A wajen duniya kana hangan wanda ka fi, a wajen lahira ne ake so ka hangi wanda ya fi ka don kai koyi ka samu arziki irin nasa. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mafificin abin da mutum zai roƙa, Allah ya bashi lafiya, kuma ainihin wato Allah ya bashi lafiya kuma ya masa afuwa a ainihin duniya da lahira. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyata wal mu'afata da'imata fi dini wad dunya wal akhirah. Sannan kuma ya ce ya yan uwa musulmi, tsoron Allah shine tsani da zaka bi ta kansa zuwa ka samu babban yarda ta Allah. Shine zai kusanta ka zuwa samun rahama. Shine zai sa ka samu arzikin nan na duniya da alkiyama. Sannan kuma taimakawa 'yan uwa muminai yana daga cikin wannan. Sannan kuma mu dinga haƙuri da juna, domin masu haƙuri suna samun maɗaukakin ainihin wato sakamako. Duk mutum idan ya je alkiyama, Allah zai sa a samun mizani a wani ladansa. Amma mai haƙuri, mai haƙuri, Allah ya ce ni abun kunya ne a ce wane da ya suna wajen haƙuri dan zai shiga aljanna ta, a ce a kafa man mizani, a kafa man ma'auni, har sai ainihin wato aikinsa na lada ya rinjaye aikinsa na zunubi sannan kai shi aljanna. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Allah Tabaraka wa ta'ala ka sa mu dace. Allah ka azurta mu da harshe mai ambatanka. Allah ka azurta mu da zuciya mai gode maka. Allah ka azurta mu da jiki da zuciya mai haƙuri idan bala'i ya same ta. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashina, wa aslih lana akhiratina allati ilayha ma'adina, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli sharr. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman yanfa'una. Allahumma aslih ahwalina wa amin rawatana واسترنا بسترك الجميل يا رب العالمين، وانصر المسلمين وأذل الكافرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. والحمد لله رب العالمين.